Azaba da hukubar da ake ganawa 'yan ƙasar Nijar a ƙasar Libya ta fara yi musu yawa yayin da suka fara neman ɗaukin gwamnatin Nijar ɗin. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa TV ta kuci ta mu ce masu sauraron mu ne da kullum. Hakikanin gaskiya, yanzu haka mazauna ƙasar Libya 'yan Nijar sun fara kokawa akan irin gallaza musun da ake yi na kame, wanda ake kama su ɗin kuma ake azabtar da su kuma ake kai su kurkukun ƙasar ta Libya. Wanda a yanzu haka suka ga abin yayi yawa, waɗansu daga ciki waɗanda suka samu kuɓuta suke kuka suna turawa ƙasar saƙo irin wanda yake bayyanawa da cewa hakika suna cikin wahala, haka zalika suna cikin wani hali wanda suke neman taimakon ƙasar Nijar ɗin a daidai lokacin da suke ganin cewa ba su da wani wanda zai taimake su bayan ƙasar tasu. A farkon farko dai sun fara buƙatar ƙasar Nijar ɗin akan cewa idan dai har zaman su a can suna ganin cewa daidai ne, to fa lallai babu shakka yana da kyau ita ƙasar Nijar ɗin ta samu musu takardar zama a ƙasar ta Libya. Idan kuma ba haka ba, hakikanin gaskiya irin azabar da ake gana musu a Libya idan aka kama su ta yi musu yawa, wanda suke bayyana irin zafi da kuma raɗaɗi da ƙunar da kurkukun Libya yake da shi, musamman a lokacin zafi, wanda har aka yi a kiyasin cewa an kama mutane kimanin guda 20, waɗanda a ciki kuma an samu waɗanda suka rasa ransu kimanin mutum shida. Lai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar yi wa Nijar ciwo kuma ya yi mata ƙuna ta yadda a mutanen nata ta kowace ƙasa makwabciyarta ba su sha ba yanayin yadda aka tasa Nijar ɗin a gaba. Sai dai kuma baya-bayan nan mun jiyo mazauna ƙasar Nijar ɗin sun fito suna nuna jin daɗinsu da kuma farin cikin su da kuma kiran Nijar ɗin da cewa ta zama gwal a cikin ƙasashe irin wanda suke a Afirka, wanda suke nunawa da cewa hakika yanzu haka Nijar ba ta da wani ƙalubale da ya rage mata, wannan mulkin soja ya game mata komai, haka zalika suna farin ciki haɗe da jin daɗi. To wannan al'amari kuma sai yake bullo kai yanzu. A can ta ɓangare ɗaya ga Benin, yanayin yadda ta kama ma'aikatan su kansu a ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma a nan ɓangaren kuma ga Libya, yanayin yadda take gallazawa ita kanta ƙasar Nijar ɗin azaba ta cikin ruwan sanyi. Kuma ga shi a ta ɓangare ɗaya muna hangen ganin cewa Libyan nan a kwanakin baya muka ji sun haɗa kai da Nijar ɗin wajen kama wasu manyan 'yan ta'adda na ƙasar Nijar ɗin. To kenan dama ashe ta ciki ta ciki aka yi, ko kuma dai menene abin da yake faruwa? To lalle babu shakka a nan wajen dole mu sa ayar tambaya a dangane da abin da yake faruwa da ƙasar Nijar ɗin, ta yadda mazauna ƙasar Nijar ɗin suke kokawa a sauran waɗansu ƙasashen makwabta. Kuma me Nijar za ta iya yi a dangane da wannan al'amari da yake aukuwa? Shin za ta kai wa mazauna ƙasar Libyan tallafin gaggawan ne, ko kuma za ta bari su ci gaba da rasa rayukansu, kuma za ta bari a ci gaba da azabtar da su ɗin? Wannan kenan. Masu mu, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa TV ta ku ce ta mu ce baki.